Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Ce jour, 26 juillet 2023, nous, forces de défense et de sécurité, réunies au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie.
Sojojin waɗanda suka kira kansu mambobin kwamitin tsirar da ƙasa, wato Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, CNSP a taƙaice, sun ce sun kifar da gwamnatin Nijar a jiya Laraba 26 ga watan Yuli, sakamakon lura da abin da suka kira taɓarɓarewar sha'anin tsaro da mawuyacin halin rayuwa da na matsin tattalin arzikin da ake ciki a ƙasar.
Par rapport au respect de l'intégrité physique et morale des autorités déchues.
Suna masu ba da tabbacin mutunta dukkan yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da Nijar ta saka wa hannu, haka kuma za su kare mutunci da lafiyar hukumomin da suka hamɓarar daidai da ƙa'idodin 'yancin ɗan adam.
Toutes les institutions issues de la 7e République sont suspendues.
Sanarwar sojojin na CNSP, wacce Kanal Amadu Abdurrahman ya karanta, ta ƙara da cewa sun rusa dukkan hukumomin da ke da alaƙa da jamhuriya ta bakwai. Sun kuma umarci sakatarorin ofisoshin ministoci su ci gaba da gudanar da lamura, yayin da suka buƙaci abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa da kada su yi shishigi a harkokin cikin gidan Nijar.
Les frontières terrestres et aériennes sont fermées.
Iyakokin ƙasar za su kasance rufe daga jiya Laraba sai yadda hali ya yi, sannan an kafa dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa 5 na safe, in ji su.
Un couvre-feu est instauré à compter de ce jour, de 22h à 5h du matin.
Da sanyin safiyar jiya Laraba 26 ga watan Yulin 2023 ne wasu dogarawan fadar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Janar Omar Tchiani suka yi garkuwa da shugaba Muhammad Bazoum a gidansa, sannan suka hana ma'aikatan fadar shiga ofisoshinsu. Haka kuma aka tsaurara matakan tsaro a kewayen fadar shugaban ƙasa da na talabishin mallakar gwamnati, lamarin da ya sa zargin yunkurin juyin mulki ya ƙara ƙarfafa a wajen jama'a. Kafin bayyanar sanarwar sojojin na CNSP, jama'a sun yi zanga-zangar goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum a biranen Yamai da Zinder da Tawa, a daidai lokacin da shugabannin jam'iyyun ƙawancen MRN masu rinjaye suka fitar da sanarwa domin ƙalubalantar yunkurin kifar da zababben shugaban ƙasa. Wata tawagar jami'an hukumomin Najeriya a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ECOWAS ta iso birnin Yamai a yammacin jiya, waɗanda suka yi mahaɗa da shugaban Ɗaruruwan mazauna birnin Yamai ne suka hallara a dandalin Place de la Concertation domin ƙalubalantar sojojin da tun a farkon safiyar Laraban nan ke yunkurin juyin mulki. Waɗannan masu zanga-zangar na jaddada goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum. Magoya bayan PNDS Tarayya mai mulki na cikin na gaba-gaba a wannan zanga-zanga. Sanin Muhammadu kusa ne a ƙungiyar matasan jam'iyyar.
Hitowar da mun kai, mun hito ne mu ce ba mu yarda ba. Ba mu yarda ba da abin da mun ka lura shina nan ga tayyar tun yau da sahe. Saboda ƙasar mu da ƙasar demokradiya ce, ba a yiwa mutum ya taso kowane daga bisa gadon shi kace dan kana riƙe da bindiga zaka ɗauka iko. Shekara 30 da wani abu yau ƙasar mu take gwagwarmaya dan saboda a cikin huɗu demokradiya. Kowa ya gani an kafa abin tarihi wanda a karin harko zababben shugaban ƙasa ya mika ma zababben shugaban ƙasa mulki. Ba wani matsala tsakanin jam'o'in siyasa, ba wani matsala na abin tattalin arziki. Kawai haka kawai dan mutum ya taso kawai ya ce a sai zo ya karɓe amshi mulki. To wannan mun ce ba yiwa.
Ɗan rajin kare demokradiyya, shugaban ƙungiyar Moshen Siraji Isa, na cewa ba za su lamunci wannan yunkuri ba, saboda haka suka buƙaci dogarawan da ke tsare da shugaban ƙasa su sallame shi ya koma kan aikinsa, in ji su.
Babu wata hujja. To saboda shi abin da muke kira ga wa'annan mutane, su aje makamai, su saki shugaban ƙasa ya yi aikin shi, sannan su nemi gawara.
Wasu 'yan ƙasa irin su Muhammad Abdulkader na danganta yunkurin na bijirarrun sojojin na fadar shugaban ƙasa da hamayyar cin gajiyar arzikin ƙasar ta Nijar, saboda haka ya ce ba za ta saɓu ba.
Wato an ga fafalan za a bulbulawa ko an ga za a bulbula fafalan, an gani hanyoyi ga sunan suna ta wanzuwa, an ga lakwaloli ga sunan suna ta wanzuwa, an ga Nijar ta daina shan hitsarin wari. To ikina duk wani wanda yake yana son ya mai da tafarkin demokaradiyya baya, mu 'yan ƙasa bakin rayuwarmu ba za mu yarda ba. Kuma wannan.
Bawan Allah, abin da ya sa muke son shi saboda gaskiya da riƙon amana shi. Abubuwan da mutane suke ganin ba su yiwa, yana nan yana yin su. Kuma ga halin da yankin Sahel ya samu kanshi ciki, an gani Bazoum ya je gabas, ya je yamma, ya je gusum, ya je arewa, da an taɓa ɗan Nijar guda sai Bazoum ya je ya jajanta mai. Don haka muna goyon bayan shi 100 saman 100.
Bayan da suka taru a dandalin Place de la Concertation, masu zanga-zangar sun nufi fadar shugaban ƙasa domin jaddada abin da suka kira rashin amincewarsu da yunkurin tsige shugaban. Sai dai mitoci 200 da fadar ta shugaban ƙasa, sojoji sun yi harbi a sama don tarwatsa su. Kawo yanzu ba wani ƙarin bayani dangane da yunkurin juyin mulkin da aka ayyana kwamandan dogarawan shugaba Muhammad Bazoum da shiryawa, yayin da wata tawagar jami'an ƙungiyar sai yawo ta iso birnin Yamai a yammacin yau Laraba da nufin tantaunawa da ɓangarori.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.